Association of Nigeria, wanda a cikin kwamitin akwai Mustapha Jinjiri, akwai Surajo Sani, Nafisa Almajiri da kuma Nasiru Abdullahi Faru. Mu biyar kenan a kwamitin. Kamar yadda na faɗa, za mu jagoranci al'amarin zaɓen sabbin shugabanni na wannan ƙungiya. Mun sani cewa caretaker committee gare mu, malam ya ɗauki lokaci ya yi bayanin abubuwan da suka faru. Ina ga cikin abin da ya faɗa, abu ɗaya ne nake tunanin the last congress da aka zauna, ina iya tunawa ciyaman da kanshi ya yi bayani cewa caretaker committee za su sauka, za a sa elcom a yi zaɓe. Su congress su suka buƙaci a ƙara ma caretaker committee lokaci. Bayan an ƙara lokacin ne kuma sai ga duk wannan abubuwan su issues nan dai wanda suka restricting movement da sauransu. So da ƙa'ida idan an zaɓi shugabanni shekara 2 ne, 2-year tenure ne. Sannan idan mutum is an EXCO, yana iya yin tenure biyu, kamar yadda muka sani a wider movement, kamar gwamnati haka, gwamna yana iya yin two tenures instead of 4 years. Nasu munan shekara 2 ne, meaning za a yi zaɓe duk bayan shekara 2. So malam ya faɗa, wasu ku na san mutane da za su yi korafi cewa the notice was short. Abin da ya faru, su ma an sanar da su ne cikin kankanin lokaci. Don haka mu kanmu da muka aminta za mu yi wannan jagoranci da aka aza mana, mun karɓa ne saboda duba yanayin da su ma information ɗin ya faɗo musu, cewa a tabbatar an yi zaɓe, an yi submitting sunayen new executive members of the association kafin ko kuma a yau 30 ga watan April. Idan ya wuce haka, ba mu san me zai faru ba, amma dai idan son samu su national body ne a yi yau, kar ya wuce yau. So muna da office office kamar guda takwas.
Observation?
Yeah. I want to ask question. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Magaji. Kamar yadda ya kamata a ce an kira Congress, an yi dissolution, sai a yi naɗa caretaker, sannan a bada time, misali ko da a ce 2 days ne, a sai form, a cika form, sannan a zo a election. Jiya mu dai abinda muka yi relying a platform, nan ne muke samun information. Kuma information din da ya zo na sayan form ma jiya ne. I thought cewa yau in aka zo maybe za a yi dissolution, a sai da form, maybe a fix ranar election. Ko da muka zo yanzu sai muka za a yi election. So I think the time is very short a ce daga jiya zuwa yau an sai da form, ko so aka sai da form ne. So za a yi election. Mu ba mu san ma inda za mu zaɓe.
Ina ga da ka bari na gama jawabi na. Abinda na sani, magana sai da form ba jiya aka sata ba. Ba jiya aka saka ba, mai cewa a tabbatar an yi zaɓe on o ba nan Zamfara kawai ba, nationwide, duk inda ba su yi zaɓe ba kar ya wuce 30th April. Ni kaina I have questioned that, amma da aka mun bayani na fahimta. Ka fahimta? Instruction suka samu last week, ending of last week, tunda yau Sunday, cewa every state chapter wadda ba ta yi zaɓe tabbatar ta yi zaɓe on or before 30th April. Sannan na tabbata tun ina ga around ran da aka sa notice ɗin nan, tun around Wednesday aka sa notice na wannan, sannan ina ga around, is this Thursday ko Friday, aka sa issue sayar da form. So wannan dai su executive za su maka wannan bayani. So muna da office na chairman, vice chairman, secretary, assistant secretary, financial secretary, treasurer, auditor and PRO da za mu zaɓa. Well, unfortunately, duk da message da aka yi pass, har yanzu ba form ɗin da aka siyi. Har yanzu ba form ɗin da aka sayi. Well, this is a congress meeting.
Yanzu ga ballot papers nan da komai dama da aka duk mun riga mun provided, but it is left for the Congress to decide. Su dai sun ce we have to provide a list of executives ɗin mu yau, kar ya kai gobe. Congress supersedes constitution a iya sani na. So it is now left for the Congress to decide what is the way forward. Inda an sayi form din, then we can simply go on with the election. Amma kuma ba forms, ba a sayi forms ba. So we don't have any time to keep you. So with this, ina ba da shawara kamar yadda Malam ya faɗa cikin jawabin shi. Though I wasn't in Abuja, amma na san rigingimun da don I was being updated rigingimun da suka gani da idan su lokacin da ana national elections. Sannan ina hulɗa da PAN Kano chapter sosai, ina zuwa wallahi they are very vibrant. They are very vibrant. Wannan ma ina kira ga mu a nan, we have to be up in regards to this association. An san an dan samu gwamnati mana ya bayanin da delay, amma muna insha Allah be vibrant, so nan gaba idan aka ce election a post possibly sai an yi campaigns da manifesto and everything. With this, zan miƙa wa chairman mic don mu samu way forward ga wannan al'amarin.
Shi a daidai abinda ke kasa ya kamata a bada enough time so that maybe wanda za su yi contesting samu opportunity su sai su yi campaign, su bi mutanen da suke ganin ya kamata su tuntuɓa da sauransu. But na dai gama magana right from the beginning. Directive muka samu, kuma a matsayinmu na state chapter we cannot go against abinda national ta ce, kuma ba mu ɗaya bane. Duka Najeriya general information suka bada. But notwithstanding, akara makallawa ni abinda na duba batun a dissolve wata ko ta shiga wannan wani magana ne daban. As far as constitution naka bai ɗauke ta ba, so batun ka ce kai dissolve wata wasu sun shigo ba shi. Constitution naka ya ɗauki wannan suka tsaya kan wannan. But constitution namu bai ɗauki wannan ba. Election. Kuma ko ga national nan aka yi komai kuma aka yi komai. So ko yanzu is not late. Kamu dai zaune. Don ba za mu yarda mu zama saniyan ware daga sauran jihohi ba. Kuma ba za mu nuna rashin tarayyanmu da competency namu ga sauran mutane ba, wanda za a ce ba. Har yanzu abin da ni zan ba da shawara personally shine cewa waɗanda ke da ra'ayi, dan tun daga Wednesday din har radio houses, media houses, ina ganin mutane sun ji information mun faɗi cewa there will be this congress. So ku mu yi haƙuri mu bi ta haka. Duk wanda ke da ra'ayi ya nuna interest nashi ga electoral commission, ya saya zo a ci gaba. In kuma ba samu ba, Congress sai ku yi decide menene ne, amma ba mu wuce yau. By the directive shi an magana. Na'am.
Assalamu alaikum. Congress ya superseding constitution. A ce we must abide by directives da suka bayar, considering process na election. Ya, ni na so a ba mutane dama masu interest su nuna interest ɗinsu yau, wataƙila su sai fom, tunda harka ce ta zaɓe. In dai we are serious mutane, ka gane, in zaɓe za a yi, to waɗannan da suka nuna suna da ra'ayi a ba su dama su yi tuntuɓa. Don haka nan ake zaɓe duk duniya, da kowace irin ƙungiya ko kuma wani irin zaɓe. Ba a zuwa yanzu a sai da fam, yanzu a yi campaign, yanzu a yi zaɓe. To gaskiya akwai lack of seriousness ko kuma akwai something there, ni in my own assessment na abun da an zaɓe. Gaskiya dole a ba da dama ga wanda yake so ya takara ya nemi goyon baya ga mutanen nan da za su kaɗa mashi ƙuri'a, in dai zaɓe ne za a yi. Amma wani abu ne ya zama daban za a yi, so it be. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannan ba mu ɗaya bane. Directive ne national ta bada a jihohi gaba cewa a yi kaki yau. On that Wednesday mun yi announcing. On Thursday an sake faɗi cewa akwai elections. Forms are on sale. Forms are on sale.
So wancan dai issue na tuntuɓa da menene da menene, wanda ke da interest na da interest na abu guda annan waɗanda ke da interest su nuna.
Fahimtar su da kuma abin da ke a ƙasa. Ina ganin tunda wannan abu ya kasance haka na ƙwararren lokaci, a sayan fom da kuma ba wayanda ke son su yi contesting dama su biɗi wayanda za su zaɓe su, ana iya sa shi ko in hours haka ko kuma two, a yi duk wannan interaction da za a yi a wuce. Ina ganin ya fi da a ce ana ta wannan abu.
Ni shawara ne ke so in ba mu gaba ɗaya. Jama'a, kowa ya san iya abin da zai iya. Shugabanci ne amana ce. Ba na zama shugaba ba ne, a'a, kana iya riƙe amana nan da Allah ya baka, domin Allah zai baka. Duk wanda zai zaɓe na kawai zai yadda abin da Allah ya riga ya kaddamar ne. Tun kafin ka zo duniya Allah ya tsara ka wani shugaba. Amma ka sa ka zuciya, shin zan iya? In zan iya kawai sai in zo in shiga. In na san ban iya, to gobe mu waɗanda za su iya. Tsakanin Allah, shugabanci ba ƙaramin aiki ba ne. Abu ne mai nauyi wanda za ka yi accounting duk mutane da members ɗin ga sai ka yi account for in Allah ya baka shugabancin su. So wannan abu mai sauƙi tsakanin da Allah, mun san dai wanda annabar kuma mun san da waɗanda za su iya. Duk wanda ya ji zai iya sai ya fito kai tsaye ce zai iya. Ga electoral abun nan na office nan, sai a yi processing a fara abun nan cikin lokaci. Tunda an ce directives ne, ba mu wuce yau, domin me? Doka ce an ka ba da. To dokar nan ko bai kamata a ce mu ɗaya Zamfara mu koma kullum ZZZ ba. In muka ce mu daga har yanzu dai muna nan Z ɗin nan, kamata mu ɗan shifting, jama'a da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
That occurs between two annual conferences shall be filled temporarily by the Executive Council. An officer who holds office for two terms shall retire at the end of the fourth year. Wannan shine kawai abin da ta yi magana. Illa daga nan suka ce, for the purpose of coordinating and guiding its activity throughout the country, the Executive Council shall encourage the establishment of branches of the association in all the states of Nigeria. Each state branch shall be governed by an executive committee, which shall have similar powers as provided for in section 6 B, C, D, E, F, and H, insofar as affect the state branches. Each state branch executive committee shall consist of the following. Shine sai ya karanto su kamar haka. Sai zo sai ce, the state branch executive committee shall inspect a newly registered members. So wannan kagan has nothing to do with the election issue. So wannan kawai abin da suka fito da shi a, what do you call it, a constitution. Shine kawai. Sannan usually now, although na so now to it's okay. So wannan shine abin da constitution ta faɗi. So shawarwarin da ake badawa yanzu, jama'a, let's take it this way. Wasu na ganin mu bar mu ɗan suspending session so that those contested can make contact. Wanda na ga national ma haka aka yi ko? Aka yi suspending. Kowa ya je make contact nashi. Hatta ni chairman na party na, what do you call it, na state. Dan na sa ma candidate namu da na ci Allah ya taimake mu mun samu member na treasurer, nan na sa mai hannu. Duk processes nan aka kare. Ranar nan aka kare ta, me da ba kare ba. Announcing wa'annan manyan-manyan makamai wanda ba samu an yi ba sai don Allah ku bari ku lambar shi mai gida ba insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau ma za mu zauna, muna da abincin da kowa zai ci so uku. Kaji da kowa zai ci so uku da lafiya ba lafiya. Abin da ake ba mutane su yi tuntuɓa.
Ina ba da shawara cewa considering an ce
Ke ganin 30 minutes, to Allah su daga. Yawa. Ko da ba ce saura su daga hannu ba, balle da muka ce 1 hour mutum duka su daga hannu. So abin da za mu yi jama'a, za mu yi something.
Don Allah mu contact ga duk wanda muke gani ya kamata mu contact cewa ana saidawa, in mutum zai sai sai kuma ya yi mobilization, kuma dai faɗi za a yi a cikin wani su kera su gaya mana menene a cikin wannan minti 30. A Malama Asma'u, don Allah a ba mutane abubuwan da kuka shirya so that maybe ana yi ana tattaunawa, ana idea sun yi zuwa ko. Za ku yi
A'a, kai.
Jama'a, za mu ɗan yi breaking protocol ɗan kaɗan. Kamar yadda Great Farmers, kamar yadda muka ce muna da representative Federal Ministry of Agriculture wanda ke tare da mu nan, za mu ba shi so da ya mana
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir. One house, please. Okay. Sunana Dr. Adamu Abubakar. Ni ke representing State Coordinator, Federal Ministry of Agric and Rural Development, Zamfara State Office. Jiya ya kira ni don shi ma baya gari, ya ce I should present him a wannan taron da za a yi. Gaskiya na so in tsaya har zuwa ƙarshen election ɗin, amma saboda wani dalili zan wuce. Sannan kafin in ce wani abu, ina son in yi raising wani observation. Daga invitation da aka bamu, an nuna wannan taron zai fara ƙarfe 10 na safe. Amma gaskiya na yi observe with dismay da cewa taron ya fara much, much later than yadda ake expecting. Kuma kowa ya san farmers, they are people who are dedicated, sannan kuma they are prompt all the time in za su yi addressing matsalolin ke damun su, ba su wasa. To amma sai na ga unfortunately taro irin wannan mai muhimmanci, ni da ma nake bako ne an gayyace, na riga most of zuwa wurin nan. To gaskiya ya kamata a duba a gyara. To shawara kuma da zan bada shine a yi ƙoƙari a addressing wannan takaddaman da aka samu amicably. Sannan kuma a ƙarshe ina son muku fatan alkhairi. Sannan kuma shugabannin da za a zaɓa, ina roƙon Allah ya taimaka musu. Sannan kuma a yi ƙoƙari members gabaki ɗaya a nuna commitment a wannan tafiyan. Saboda kowa ya san Poultry Farmers Association is a very, is an, what do you call it? Is a association. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, zan muku fatan alkhairi, sa'annan kuma Allah Ubangiji ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lokaci kuma ina koyarwa a Zamfara State College of Education Maru. Ina managing na Kwatashi Royal Farm. I've been into the system for almost 3 years now. Ina managing in Kwatashi Royal Farm. So at least, insha Allah, na san wasu matsaloli waɗanda masu gonaki na kaji suke fuskanta.
Muna yin kiwo na kaji masu kwai, kuma muna yin na abinci, broilers. So duka ina na at least ina da wani experience na matsaloli da muke fuskanta a wajen production da kuma saida kaji na nama da kuma kwai. In muka duba, ya kamata a ce duk da association ɗin da zai tafi yanzu sun yi nasu ƙoƙari, amma dai akwai abubuwan da ya kamata a ce sun wanda yanzu a ce mun yi gaba a matsayin manoma masu kiwo na poultry a Zamfara. In kuka duba, mun fuskanci matsaloli da dama this time around. Za ka ga diloli waɗanda ke sayan kwai suke determining ɗin price a kasuwa. Kai mai gona ba ka da ta cewa akan price. Wanda zai sai kwanka ko zai sai kazaka, shi zai maka determine na price ɗin da zai sai. Wannan matsala ce. Inda a ce misali association ɗin ga za a zauna a yi tsari mai kyau wanda za a hada da gwamnati, waɗanda suke zuwa Abuja, Kaduna, su je su shigo da kwai a farashi mai sauƙi, su zo su karya 'yan kasuwar gida, a ce gwamnati za ta iya sa wani haraji, maybe a coordinator a hada da security, a sa duk tax wanda zai shigowa da kwai ko kaza a Zamfara, za a sa mishi tax wanda ko da ya shigo da kwannan ko kaza, ba zai sai da ita a farashi less than wanda 'yan gida ka sayawa ba. Za mu ci gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya encourage din mu tun kamin a zo wannan muka yi ƙoƙarin mai creating wata ƙungiya ta masu gonaki. To kuma Allah bai kaddara ba sai ga wannan ya zo, da muka ce to wannan dama ta zo wadda mu ma watakila da experience da muke da shi za mu iya contributing wajen ci gaba na wannan association. So wannan yana ɗaya kaɗan daga cikin abun da ni ke tunanin Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya ce za mu iya yi mu yi lifting wannan association. Ya kamata a ce wannan association yana da rijista da gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha ta san da shi. In ta san da shi, to lokacin za ta taimaka mashi. So wa'annan abubuwan da ya kamata a ce in Allah Ubangiji ya samu za mu yi su in Allah ya yarda. So wannan yana ga saboda lokaci zan tsaya.
Rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bashir Abdullahi Gusau daga FCT Gusau. Na fito it's all the same, insha Allah. Daga Tudun Wada Jauri Gusau za a ce. Na fito takarar publicity secretary saboda galiban dai game da secretary gabatar duk su ne matsalolin, kuma da ƙara jawo hankaluka na manoma kaji da 'yan kasuwa da su masu sana'a sai da kaji. Galiban sauran ababe ba za su zo waɗin sai in Allah ya tabbatar da mu, insha Allah. Allah ba da sa'a.
Allah wa barakatuhu. Ni suna na Bello Hashim Sani, kuma ina da gidan gona a Damba Kwatas daga baya. Suna ne Bello Hashim Poultry. Sannan ina takarar financial secretary domin kawo ci gaba a wannan ƙungiya. Musamman an ce financial secretary, to yana handling in abubuwa da yawa barkatai, amma zan ɗan tsokano guda biyu daga ciki in ɗan yi bayani. Kuma in Allah ya idan aka wannan kujera, zan yi ƙoƙari in kawo abin ma ban yi alkawali ba. Na daidai, shi financial secretary shine yake handling in financial abubuwa na association. To amma kahin nan dole ne sai mun tabbatar da cewa su masu gidan gona suna determining in farashi na ko duk abubuwan da suka yi, musamman ko kwai ko kaji, Noiler ko broilers, wayanda ya zama da cewa shi mai gidan gona shine yake handling wannan farashin, kamar yadda 'yan uwana suka yi magana. Sannan zan dinga providing in report, financial report a shekara ga baki ɗaya, abubuwan da muke fuskanta na matsaloli da na kuɗaɗe wayanda masu gidajen gona suke samu, an ci riba ba a ci riba ba. In Allah ya yarda, idan kuka zaɓe ni wannan matsayi, zan yi ƙoƙari in nemo wasu abubuwa wayanda za su taimaki ƙananan ke kiwo domin su samu jari su ƙara ga gidan gonansu. Da ƙarshe, ina fatar za ku zaɓe Kujera da nake nema ta financial secretary. Sunana Bello Hashimu Sani. Na gode.
Sunana Bella Lawal Yahaya, Managing Director of World Poultry Farms Association. Sannan founder and chairperson, Women Poultry Farmers Association, Zamfara State. Assistant Secretary, National Secretary, Arewa Poultry Farmers. Treasurer, Arewa Poultry Farmers, Zamfara State Chapter. Alhamdulillah, mun samu shekaru da dama muna wannan harka ta kiwon kaji, kuma mun san matsaloli da kuma daɗin da ke cikin harkar, musamman ɓangaren mata. Mata da yawa suna kiwon, sannan muna fuskantar matsaloli da yawa a matsayinmu na zama mata, musamman kamar yadda ɗan uwana wanda ya harkar tsaye da nan da harkar fuskantar matsaloli game da masu zuwa sarin kaji. Mace za ta zo ta haɗa yan jari ta koya ne, ta ɗauko kiwo ta yi, amma ƙarshe saboda zaman ta sabuwa ga su wa'annan masu kiwon, masu sarin kaji, sai ga an zo an yi muna wulaƙanci. Wannan abubuwan su suka jawo yasa hannun zo na ƙirƙiro da wannan ƙungiyar. Alhamdulillah, yanzu mun samu kusan shekara 3 kenan da watanni muna ƙungiya, kuma tana nan tana har yanzu, kuma mun samu ci gaba sosai cikin ta. Haka nan mun samu yanzu kamar wannan ƙungiyar da ta hito ta National Arewa Association, muna da rijista da CAC, muna da rijista da dukkan sauran wurin abubuwan da ta sannan wasu za su mata suna yawa wanda suka bi wannan, kuma muna tafiya tare da likitocin kaji expert cikin dare ko ƙarfe duk ke da matsala da kajita za a kira doctor kuma ya mai bayani kuma a kula da abubuwan. So don haka, saboda wannan ne yan uwana mata suka ya dace in shigo cikin wannan takara. Gaskiya ni na so in ja baya daga wannan, amma su sun matsa sun ce in shigo. To alhamdulillah, kuma na ji magana su kuma na shigo. Muna fata Allah ya zaɓa abin da ya zama. Wassalamu alaikum.
Sunana Aisha Muhammad Baba Gusau. Sunana Aisha Muhammad Baba Gusau. Ina da gidan gona da za da rututu. Ina da Tisha Farm, ina da Arayyan Farms. Ina da kaji 30,000. Ina layers. Dalilin da ya sa wannan takara shine saboda ina son abin da ya sa takarar vice president, saboda ina son abin da zai kawo mana ci gaba da kuma haɗin kai da kuma matsalolin da muka fuskanta da su na game da kasuwanci, da kuma a ce muna da kaya gida, ba sai mun fita waje mun nemo ba. Kamata sai na gida ya kare kafin na waje ya shigo da kaya. To duk muna facing wannan problem ɗin. Sannan muna facing problem akan prices. Wannan gona za ka ji price ɗin shi daban, wannan gona za ka ji price ɗin shi daban. To ina so insha Allah mu samu mu haɗa kanmu, ya zama to duk abin da za mu yi, kowace gona duk inda za a je price ɗinmu ya zama to ɗaya, komai namu ya zama to ɗaya. Insha Allah yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo mana ci gaba. Na gode, masha Allah.
Bayan Jauri, wurin bayan prison a Jauri. I'm contesting for assistant secretary na PAN Zamfara State Chapter. Alhamdulillah, na dai ganji kowa ya san problem da ke samu a Zamfara akan prices, akan bulk buyers da suke zuwa Jos su kawo koyi cikin Gusau, kuma masu sai broilers especially suke su sai abun da mu kiwo. And all these things, mun dai san aikin secretary is documentation, proper documentation of information. A kuma mun san information is power. In ba information ba abu, there is nothing you go back to. A gani mai sun yi a baya, yaya za mu gyara.
Prevent the problems da zai zo a future. That is why ina roƙon ku zabe ni so that I become assistant, a step in the right direction. I'm going to ensure I work together with the secretary, the vice chairman, because everything will have to be teamwork. It is very important. And we are going to carry everybody along. If you are having 40 chicken, you are a poultry farmer. I myself, I started at 40, and I have the light today gradually. I've been in this business for more than 10 years. I know practically all best doctors in this because for one way or the other, we have worked together. And the Association of Animal they told me allowed to write to my place in this place I belong. We are going to carry everybody along, and we are going to work assiduously so that you reap the fruits of your labor. Thank you very much.
Assalamu alaikum.
Ina takarar assistant secretary a wannan ta PAN saboda muna ganin cewa yana da kyau a samu wasu gyare-gyare ga makiyaya kaji da na kwai da na nama, kuma ma masu kawo kaji. Alhamdulillah, akalla na shekara 10 kawo kaji daga Ibadan da Kaduna da shauransu. Saboda haka ina da ɗalibai da dama na maza da mata, wasu sun koya garan wasu sun koya ga waɗanda suka koya gare ni. Kuma alhamdulillah har yanzu ina kawo kaji kuma ina kiwon kaji. Saboda haka na fito ne don in kawo ci gaba gwargwadon irin basu Allah ya fahimta game da makiyaya kaji da masu sayan kaji, saboda makiyaya kaji su kiwon kaji ba su suka isa su yi kamar yadda masu kiwon layer suke yi, ba su isa su yi ma kwai price ba, masu sayi suke yin price. Ya kamata a ce wanda duk yake yin kiwo shi ya sha wahala, ya kamata a ce shi ma akwai abun da zai mora sosai fiye da wanda ai zai iya ɗauka ko ya ci ko ya saida. Akwai waɗannan matsaloli da yawa. Sannan kuma a samo mana hanyoyin da ya kamata idan kaza ta cunkushe, more especially broilers, a samu hanyoyin da za a fitar da ita wajen jiha don a rage wannan cunkoson kaji cikin jiha. Don kamar irin yanzu kaza da yawa, sai ka ce akalla nan ba sa iya ɗaukar ta don ba su za su yi da ita. Don haka tsada kaza tsada, amma price kullum karyewa yake yi. Saboda haka kullum samun makiyaya ake yi sabbi, kuma kullum su aje kiwo suke yi saboda wahala. Akwai wahalar zafi, akwai yanayin sanyi, wajaje zafi manya da yawa, ko zuwa da sun yi kaji su ya an samu daidaitaccen price, amma babu yadda za a shi ma farko an samu karaya ta yawa. Da tun farko azumi an yi da farashin kwai, to makiyaya kaji kwai da abinci bai rage ba, ita kaza, amma kuma price ɗin kwan ya yi. Saboda haka ake so su zamo, ya ake so su samu ci gaba, babu shi. Don shi yasa na fito wannan matsayi nawa, don ina so ku zaɓe ni, ina fata zan kawo gwargwadon ci gaba iya fahimta da basira da Allah ya ban da shawarwari da ayyuka gwargwado insha Allah. Suna na Fatima Sa'adu Mai Taya, wanda aka fi sani da Hajiya Nasara Mai Kaji daga Nasara Farm dan.
Kuma duk da fara da kai kanka. Gona tana nan a bayan Kalma Hotel wanda nake din kaji kuma ina hatching, sannan kuma abokanai hulɗa akan ba su shawarwari ta yadda za su ajiye financial record. Wannan abubuwan muna yi. A idan Allah ya kuka zaɓe na matsayin financial secretary, zan zama guide ga waɗanda ke buƙata na yadda ake keeping din record din financial record a gona, domin in baka da financial record za ka daɗe kana al'amari amma ba ka kasa gane gaban shi ko bayan shi ba.
Abu na biyu kuma, in Allah ya sa ku zaɓe ni, do aikin mu ne na ƙoƙarin kwato mu mutum haƙƙinsa idan wani ya taushe masa. Zan yi amfani da matsayina na ma'aikacin tsaro, duk wanda Allah ya sa ya kiwata kazar shi ya kai sayawa wani ya mai gaba da su, insha Allah ya faɗa muna, za mu shiga gaba wajen an so mashi kuɗin shi. Na gode wa Allah. Lalle yana da muhimmanci. Sunana Ibrahim Idris Sadi.
Ta, ko ofisa ya ce
Zamfara insha Allah. Duk wanda ya sani ya sani da harkar kwai a nan cikin Zamfara, kuma da sai da abincin kaji da kuma ba da gudunmuwa da shawarwari akan harkar gona da decoration ɗin gona da gyara gona, wasu abubuwa dai na zamani na harkar gona. Insha Allah in dai ka zo kamfanin Bismillah ta'ala za ka samu. Yanzu kuma na fito takarar auditor a cikin wannan ƙungiya. Dan Allah ya sa ka zaɓe ni, zan yi ƙoƙari wanda da editing da zan yi kula tattaro kan al'umma, sa'annan kuma zan ba da gudunmawa insha Allah a cikin gonaki. Duk wanda ya gayyace ni bismillah kuma zan zo ba shi na gudunmawa cikin wani shi bismillah. Allah ya sa mu dace. Ana Yusuf Dan Yusuf, Poultry World.
Is there anyone da ba kira ba?
No. So alhamdulillah, I think we are good to go. For okay. Dan takarar ciya. To, Haji Asma, contesting for the office of the treasurer.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alawa barakatu. Ni suna na Bello Hashim Sani, kuma ina da gidan gona a Damba Kwatas daga baya. Suna ne Bello Hashim Poultry. Sannan ina takarar financial secretary domin kawo ci gaba a wannan ƙungiya. Musamman an ce financial secretary, to yana handling in abubuwa da yawa barkatai, amma zan ɗan tsokano guda biyu daga ciki in ɗan yi bayani. Kuma in Allah ya idan aka wannan kujera, zan yi ƙoƙari in kawo abin ma ban yi alkawali ba. Na daidai, shi financial secretary shine yake handling in financial abubuwa na association. To amma kahin nan dole ne sai mun tabbatar da cewa su masu gidan gona suna determining in farashi na ko duk abubuwan da suka yi, musamman ko kwai ko kaji, nolas ko bloras, wayanda ya zama na cewa shi mai gidan gona shine yake handling wannan farashin, kamar yadda yan uwana suka yi magana. Sannan zan dinga providing in report, financial report a shekara ga baki ɗaya, abubuwan da muke fuskanta na matsaloli da na kuɗaɗe wayanda masu gidajen gona suke samu, an ci riba ba a ci riba ba. In Allah ya yarda, idan kuka zaɓe ni wannan matsayi, zan yi ƙoƙari in nemo wasu abubuwa wayanda za su taimaki ƙananan ke kiwo domin su samu jari su ƙara ga gidan gonansu. Da ƙarshe, ina fatar za ku zaɓe kujera da nake nema ta financial secretary. Sunana Bello Hashimu Sani. Na gode.
Sunana Malama Asma'u Almajid, malama ce ta secondary school kuma manomiya. Ina noman kaji insha Allah shekara 7 da na wuce har zuwa yanzu. Muna da gona da Jauri, tana nan bayan gidan yari, Shukura Farms Enterprises. Sannan muna cikin excos waɗanda an ka yi da aka ƙirƙiro ƙungiyar farm, inda an ka ba da riƙon ƙwarya na treasurer. So a bisa wannan mutane sun ga cancanta, wani nan ba Allah ya sai man fom, ya ce ya kamata in sake takarar wannan kujera for accountability na ƙungiya kuma and transparency.
In za ku tuna lokacin baya da muna meeting, duk abin da aka yi na ƙungiya za mu zo da shi for transparency, ga yadda an ka kashe kuɗin ku. Sannan ba mu taɓa amfani da kuɗin ƙungiya wurin transportation ko ba da ƙarfi da wata abu da za a kira mu na ƙungiya ba. Muna ba da ƙarfinmu kuma da aljihunmu don ganin ci gaban ƙungiyar nan.
Na tsaya nan ne domin presenting wanda ni karan kaina nake tunani ya fi cancanta ya yi takarar wannan kujera na chairman. Tsakani da Allah, na yi nazari, na yi nazari. Wannan pan muna son mutum dattijo mai experience a cikin al'amarin poultry kuma respected someone. Akan wannan ne, ba dan yana nan ba, na gan there is a need in tuntube shi da amincewan shi mu sayan mishi form ya zo ya yi takara na chairman. Abin da ya sa bai nan, tsakani da Allah, ɗan shi aka daura ba aure jiya a Sokoto. Wannan mutumin ba kowa ba ne wanda kowanne mu ya sani. Idan ana neman waɗanda suka fara gonan kaji a Gusau commercial purpose, na yi repeating, commercial purpose, ina ganin in ba a ce na farko ba za a ce ne. Wannan ba kowa ba ne face Malam Ahmad Mai Guruzu Farm. Wannan dattijan mutum ne, kuma ina ganin bai kamata ma a ce na yi wani jawabi. In dai mutum yana cikin wannan industry for quite a long time, bai kamata in ƙara wani magana ba a kan wannan. Saboda haka muna fatan jama'a ku dubi cancantan wannan bawan Allah, ko da bai, ku dubi competency na shi da experience na shi. Don Allah ku zaɓi Malam Ahmad Mai Guruzu Farm a matsayin chairman na wannan ƙungiya a shekara 2 masu zuwa, insha Allah. Mun tabbata is competent to do it, kuma he can do it, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So now the manifesto is over. We are going straight into the election proper. And I would like to use this opportunity to announce that muna da position leader.
To, ko a jiya.
Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 25, ci gaba, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
Which office? Office. Wani office?
Vice chairman da uku ne. Ta. Bela, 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 Baba Gusau, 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 Bela, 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 Baba Gusau, Bela, Baba Gusau, Baba Gusau, Bela, Baba Gusau, Bela, Baba Gusau, Bela, Bela, Baba Gusau, Baba Gusau, Baba Gusau, Bela. Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Baba Gusau 31 votes. Baila'u, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Kuskure ne.
Invalid ce kawai, sa invalid.
Wani assistant secretary.
Mai taya. Senate. Mai taya. Mai taya. Mai taya. Mai taya. Mai taya. Senate. Mai taya. Mai taya. Mai taya, taya aka rubuta. Mai taya. Senate. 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 Mai taya. Senate. Mai taya.
Bello kowa na nema na nema. Abun ga invalid.
Senate. Mai taya. Senate.
Assistant secretary, za mu fara da na Senate.
Senate. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37.
Taya.
Mai taya 37.
Hashim, Hashim, Galadi, Hashim, Galadi, Galadi, Hashim, Hashim, Galadi, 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 Hashim, Hashim, Galadi, Galadi.
Ibrahim Bello.
Galadi, Hashim, Galadi, Hashim, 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 Galadi, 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 Hashim.
Ibrahim Bello.
Galadi.
Bello ne sanadi.
Bello Hashim.
Hashim, Hashim.
Fatima Sadiq. Invalid.
Invalid. Hashim, Hashim, Galadi, Hashim, Galadi, Galadi, Hashim, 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 Galadi, Galadi.
Financial Secretary. Za mu fara da Ibrahim Bai Bello Hashim. Bello Hashim.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Bello Hashim 22.
Biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18.
Wanga Ibrahim Bello ne.
18.
Shi ne Galadi.
Shi ne Galadi ne. Okay.
18.
Yau.
27, 28.
Galadi 28.
Sakamako. Kamar yadda muka sani, kujeru uku ne muke da contestant more than one. Office na vice chairman, assistant secretary da kuma financial. Office uku ne aka samu 'yan takara fiye da ɗaya, so su an yi zaɓe. Sauran kuma guda wannan biyar ba hamayya, so we consider that as unopposed. Shi ne ofisin chairman, inda Ahmad Shehu Idris ya emerged as chairman unopposed, shi ne CEO na Musa Farms. Sai Office na vice chairman, inda an yi contesting tsakanin Aisha Baba Gusau da Bailawu Lawal Yahaya, inda Bailawu Lawal Yahaya take da ƙuri'a 22, 2-2. Aisha Baba Gusau take da ƙuri'a 31, 3-1. Invalid 0. Total votes cast 53. Sai office na secretary, inda shi ma ya fito unopposed, Ibrahim Magaji emerged unopposed. I got attention ina office na vice chairman, meaning from the result we announced, ya zama Aisha Baba Gusau ta emerged as winner with 31 votes. So sai office na assistant secretary, inda aka yi contesting tsakanin Sumon Sinat da kuma Fatima Sadu Mai Taya, inda Sumon Sinat ta emerged with 14 votes, Fatima Mai Taya ta emerged with 37 votes. Muna da invalid votes guda uku. So if you sum up the votes, za ku ga sun yi votes inda muka ƙirga 53, dan kai sum za ka ga 54 ne. But the explanation is that daga an yi casting wrong votes into wannan grading nasu, shi yasa ya zama 54. So with this, ita Fatima Sa'adu Mai Taya ta emerge winner as the newly elected assistant secretary. Asma Almajir ta emerge unopposed as our new treasurer. Then the Office of the Publicity Secretary, which is the PRO, Public Relations Officer, Bashir Abdullahi Gusau emerged unopposed. Then Office of the Financial Secretary, inda aka contested tsakanin mutum biyu, Bello Hashim Kwarana yana da ƙuri'a 22, 22. Ibrahim Idris Kalari yana da ƙuri'a 28, muna da invalid guda biyu. Total votes 52. With this, Ibrahim Idris Galadiya emerged as the winner as the new financial secretary. Then Office of the Auditor, inda Tijani su ya yi contested, shi ma emerged as winner unopposed. So these are our new executives which are going to steer the activities of the association for the next 2 years, inshallah. Thank you.
Vice Chairman FAN, ina mika godiya ta gare ku. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Insha Allah dukan mu abu ɗaya muke, yadda muke abu ɗaya wurin Ubangijinmu, kuma za mu haɗa hannu tsakani da Allah, za mu yi duk abin da ya kamata, babu bambanci. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu kasuwancin mu albarka, Allah ya tsare mu na dukiyoyinmu, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah ka ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu kasuwa mai albarka. Mun gode, dan Allah ku haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa gwiwa mu yi wannan abu har mu ja waɗanda ba su saba ba su iya ba duka su koya su yi. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
So a madadin waɗanda aka zaɓa na wannan ƙungiya, muna miƙa godiya ga waɗanda suka yi zaɓe. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sunana Ibrahim Magaji Kwatarkwashi. Sannan muna ba ku assurance cewa in Allah ya yarda za mu yi amfani da lokacinmu da basiranmu, insha Allahu za mu yi moving ɗin wannan association ɗin forward in Allah ya yarda. A lokacin da muke da shi na shekara 2, bi iznillahi ta'ala, da shugaba jajirtacce da ke gare mu wanda muka samu yanzu, za a ɗaga wannan association ɗin, za a ga canji insha Allah. Assalamu alaikum.
Ko ba a yaba mana ba, mu mun tabbata ba za a kushe mana ba. Ga wanda ya san yadda aka faro ta zuwa yanzu, da Allah cikin ikonsa ya sa za mu ba da ko muka aka zaɓi sabbin shugabanni. Ya ce muna ma wayanda suka shigo fatan alheri da cewa su yi ƙoƙari duk abin da ke yiwu wajen haɗa kan mutanen ƙungiya ga baki ɗaya. Shi yasa cikin jawabin da muka yi da farko muka ce akwai wayanda suka hito. Fatanmu su ne kowa da kowa a zo a yi tahiya guda.
So don Allah, wannan ya zama primary assignment naku, so that bakinmu a matsayin poultry farmers na Zamfara mu zama bakinmu guda. Muna muku fatan alheri, Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbata mana da alheri. Mind you, shekara 2 kamar gobe ne insha Allah. So muna nan mun wasa wukanmu, shi yasa na fito na gaya muku, in ni na gan ni ma zan hito nan da shekara 2. Saboda haka kar ku yadda in hito. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Kuma in Allah ya yarda, in ciyaman din ya dawo ranan Alhamis insha Allah, da tsohon EXCO da sabbin EXCO za a haɗu domin a yi proper handing over. Na appreciating effort na mata particularly. Tsakani da Allah, kusan all the posts na ga, ban taɓa ganin election ɗin da mata suka hito suka yi gwagwarmaya kamar wannan, what do you call it, wannan election ba. Ina ganin mata uku a cikin EXCO yanzu cikin takwas. Ko kun gan next election 2020 insha Allah zan zama the same camp da ita Malama Belawo. Insha Allah za mu zama camp guda in Allah ya yarda. Saboda haka don ku shirya, muna sake jaddada muku wannan camp guda za mu zama. So Allah ya sa mu dace. Don Allah ta ce a bata ta appreciating effort na kowa da kuma yaba ma the present EXCO. With your permission, let's give her just 2 minutes and we round up insha Allah. Thank you.
Taya murna ta ga 'yan uwata Hajiya Aisha. Sannan ina godiya gare ku mata 'yan ƙungiya. Na ina zuwa, ai na yi muku gaba ɗaya. Mata 'yan ƙungiya, hakika na ga rayukan ku sun so su ɓaci bisa ga ganin cewa ku kun yi ruwa kuka yi tsaki kuka ga sai na hito cikin wannan takarar, bisa ga ma ban so in hito ɗin ba. Amma ina so mu sani, don Allah duk mu aje komai, a yi haƙuri, mu jawo ta, mu shiga ciki, mu haɗu, mu taimaki harkar ƙungiyar kaji da sana'ar mu ta kaji. Saboda ni tun harko gaskiya ban san da ita ba ne tun harko, don ina iya bakin ƙoƙarin ganin duk inda mace take wadda take kiwon kaji mun haɗu da ita ta shiga cikin ƙungiyar mu ta mata. To daga yau insha Allah ita ma ta shiga cikin ƙungiyar mu ta mata, sannan kuma za a yi tafiya tare insha Allah. In ba ku mance ba, lokacin da na yi jawabi na, na gaya muku Allah ya zaɓa muna abin da ya zama alheri. To kuma wannan shine abin da ya zama alheri, bani da wata jayayya. Allah ya taya su riko, duk wanda aka zaɓa Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya sa su yi riko da gaskiya. Wassalamu alaikum.
So gaskiya ne a fahimta ta, harka ta poultry daga kwai an kajin nama ba issue ba ne na kasuwa. Mafi yawanci za ka ga su 'yan kasuwa suna sawo kaji daga waje, suna sawo kwai daga waje, wanda wannan kwan da ake shigowa da shi daga waje shi ke karya kwan cikin gida. Kajin da ake shigowa da su daga waje suke zuwa su ƙara cunkushe kasuwa, ya kasance farashi ya sauka. So insha Allah abin da muke tunani, in Allah ya yarda muka zauna, za mu yi tunanin mu haɗa kai da gwamnati so that ya kasance duk wani wanda zai zuwa waje sau kaya, so a tabbatar da cewa an sa mashi tax wanda in ya zo haraji wanda ba zai sai da kaya ƙasa da farashin gida ba, don waɗannan kayan da ake shigowa suke karya farashi kuma suke karya manoma. Bai yiwuwa ce mutum ya yi investing ɗin kuɗi miliyan 30, 50, 100 don ya yi business ya ci riba, amma ana zuwa ana ɗauko kaya daga waje a shigo da su don a karya mutanen gida. So insha Allah waɗannan abubuwan za mu haɗa kai da gwamnati, ya zama akwai price control, akwai unified price and price na bai ɗai. Kowace gona in kwai ne za su sai da kwai kaza, kowace gona ka tai za ka sai a haka, in ma kilon kaza ne za a sai a haka. So in aka yi wannan, insha Allah za a samu ci gaba insha Allah.
To me za ka ce dangane da zaɓen da aka yi?
Alhamdulillah, zaɓe ai kowa ya gani is clear and transparent. Tunda kowa ya ga yadda processes din suka bi da yadda aka yi zaɓen. So muna farin ciki ga abin da result din ya ba da insha Allah.
Me za ka ce ga ƙorafin da wasu suka ɗan nuna game da zaɓen nan?
A korafin da suka nuna suna da hujja. Illa ka gan kafin a yi sai da aka ce an yadda da kaza, an yadda da kaza, aka ce an yadda da kaza. So kaga babu wani Korafin kenan is baseless, insha Allah.
Wasu hanyoyi za ku bi na ganin cewa kun inganta kiwon kaji a jihar Zamfara?
Insha Allah, kafin yanzu shi shugabanmu, Injiniya Abu Magaji, kamar yadda kuka sani, ya yi duk abin da yake yiwuwa cikin 'yan shekarun nan guda 3 da muka yi da shi, kuma mun tabbata sabon shugaba yanzu, Malam Ahmad mai Gurauza Farm, mun tabbata zai duk abin da ya kamata a matsayinsa na mai experience cikin al'amarin kaji. In ma ana magana masu kaji a farko a Zamfara, ina ganin shi an na farko, insha Allah. So ba mu da shakka.
Ci gaba da kuke samu ta wannan harka da kuke ta kaji?
To, alhamdulillah, ci gaba an same su, duk da yake akwai matsaloli kamar yadda aka sani, particularly da kowa ya gan yadda abubuwa suke na abu hannun mutane, wanda har ya sa dai wasu suna dan battling, amma insha Allah very soon mun yadda za mu hita cikin, insha Allah.
Me za ka ce akan mata su fito su ma su ringa?
Wonderful question. Ai na ji daɗin wannan, shi yasa zaki ji nace ban taba ganin election din da mata suka hito suka nemi makamai kamar wannan ba. Kuma alhamdulillah, by abin da result ya ba da, kagan kenan ashe mutane sun yarda cewa za su zaɓi mata don su yi taking wasu positions, insha Allah, a PAN. Thank you very much.
To, sunana Ibrahim Idris Galadi, ni ne zababben financial secretary na wannan ƙungiya da ke financial secretary a wannan ƙungiya ta PAN. To, alhamdulillahi, muna fata wannan zaɓe da aka yi muna ya zama alkhairi ga wannan ƙungiya, sannan kuma mu iya ciyar da ita gaba daga inda take. Allah ka taimake mu ya sa mun hannu baki Eh, na shekara kusan 9 cikin wannan sana'a.
da. Shekara cikin wannan sana'a?
Eh, ina hatching kuma ina sayo kaji na waje, ina kyankyasa, ina sai da kwansu.
To me kiran ka ga matasa na ganin sun shiga ga sana'a?
Eh, to matasa yana da kyau a ce suna cikin wannan sana'o'i, duba da cewa sana'a ce mai buƙatar ɗan ƙaramin jari, kuma cikin ikon Allah ta girma. Sannan babu mace ba namiji, ba yaro ba babba, duk wanda ya shigo zai samu alheri. Don haka babu lokacin zaman banza, duk wanda ya zauna banza to shi ya samu kan shi wannan zaman banza. Ka taho ka shigo, mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma.
Kamar kenan mutum da 5,000 yana iya fara wannan sana'a?
Sosai kuwa, ana iya da 5,000 ka iya sayi ƙananan kaji jarirai, ka zo ka rena su sati 2, ka samu ribar kowane ɗaya ƙila ₦100 ko ₦50 ko 70.
Cikin duk ƙwara ɗaya.
Duk ƙwara ɗaya. To in Allah ya taimake ka ci gaba da haka, sai kana iya sayan 50, sai kana iya sayan 100. Da yardar Allah za ka koyi kuma matsalolin da ke sa kaji na mutuwa da kuma matsalolin abubuwa da za su taimaka ma kaji wajen ɗore wasu har a samu alheri.
Amma me za ka ce akan mutane masu cewa ba su iya wannan sana'a saboda kaji suna saurin mutuwa?
Eh, to in ka ce ba za ka iya sana'a wannan kaji ba don tunanin cewa kaji na saurin mutuwa, kenan ko sana'a ma ba za ka iya ba, don ko sana'a tana tata matsala. Abin da ake da muhimmanci shine ka gano matsalar ta don ka ƙoƙarin maganin ta. Allah ya taimake mu.
Sunana Aisha Baba Gusau, 'yar takara kuma wadda ta ci takara. Na zo late kuma Allah ya sa na ci. Ina mika godiyata da farin ciki da wannan abu da ya faru. Insha Allah duk wani challenges da muke fuskanta na game da harkar kiwo, insha Allah za mu yi faɗi tashi mu ga yadda komai zai zama mana daidai. Insha Allah duk wannan kasuwa ta faɗi ta yi kaza, kasuwa rashin a ce wani price ne daban daban, insha Allah komai zai daidai.
Tsawon wani lokaci kika ɗauka kina wannan kasuwanci?
Gaskiya na ɗan daɗe.
Shekara nawa?
Zai shekara 3, 4 duka har zuwa yanzu.
To tsadar kayan abincin kaji da magunguna bai kawo cikas ba ga sana'ar taku?
Gaskiya bai kawo ba. Saboda duk abin da ya yi gaskiya insha Allah sai ga Allah ya shiga ciki. Kawai abu ne da muka fuskanta na harkar sai da kwai lokacin da aka shiga wannan na cashless policy da anka kawo.
Ƙarancin kuɗi.
Eh, to mun ɗan fuskanci ƙalubale na harkar sai da kwai, amma insha Allah muna fatan komai zai dawo normal da yardar Ubangiji. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bashir Abdullahi Gusau, kamar da gabata, kuma ni ne zababben PRO mai mu'amala da mutane na wannan ƙungiya ta FAN. Muna godiya da wannan zama da aka yi kuma zaɓe. Allah ya sa aka zaɓe mu a wannan matsayi. Ba komai zan ce ba illa mu ne masu ko kuma za mu kula da haɗaka ta al'umma na wannan ƙungiya. Insha Allah za mu jawo kan masu sayarwa da masu haɗaka da masu kiwo da masu sayar da kwai da masu sana'o'i. Da ƙarshe na godiya da ma'aikatan gidan rediyo na haɗin kai da suka bayar, suka jajirce aka yi da su, aka ƙare da su. Muna fama mata fata alheri, Allah ya ba su sa'a, ya sa musu hannu ga ayyukansu. Allah ya ba.